A ranar Juma'an nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman majalisar zartarwa, wanda aka ce irin wannan zaman na musamman ne. Tun bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga ƙasar Poland ya ce akwai buƙatar domin tattara ministoci domin a yi wannan zaman. Yanzu dai ta tabbata cewa za a gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019 ga majalisar dokoki ta ƙasa. To ko yaushe ne ake sa rai? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Har yanzu dai batun da ya shafi maganar harkokin siyasa na ci gaba da ɗumama, musamman da iya cewa tsakanin manyan jam'iyyun nan guda biyu, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP, yayin da kowanne a cikin ƙoƙarin ganin cewa ya gyara gidansa, musamman waɗansu matsaloli da suke faruwa na cikin gida wanda suke kallon cewa idan ba a magance su ba ka iya shafar zaɓukansu na shekara ta 2019. To ko yaushe ne za a magance su? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Lahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 134 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta tabbatar da kasafin kuɗi na shekarar 2019. 'Yan majalisar da sun tabbatar da kasafin ne a zaman da shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ministan kasafi da tsare-tsare Udoma Udo Udoma ya bayyana manema labarai na fadar shugaban ƙasa haka jim kaɗan bayan taron. Udoma ya ce majalisar za ta haɗa kai da majalisar dokoki ta tarayya domin sanin ranar da shugaban Muhammadu Buhari zai gabatar da takardar a gaban su. Yayin da aka buƙaci bayani akan abubuwan da ke cikin takardar, ministan ya ce shugaban ƙasa ne kaɗai kundin tsarin mulki ya ba damar bayyana abin da ke ciki. Akasarin gwamnonin jam'iyyar APC sun kaurace wa taron ganawar da Adams Oshiomhole ya shirya tare da dukkan 'yan takarar gwamnan jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya. Oshiomhole ya shirya ganawa da 'yan takarar ne tare da 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC. Adams Oshiomhole ya ce yana sa ran halartar 'yan takarar gwamna daga jihohi 20 da kuma gwamnoni tara daga jihohi daban-daban. Sai dai gwamnoni biyu ne kacal suka halarci taron, waɗanda suka hada da Sani Bello na jihar Neja da kuma Simon Lalong na jihar Filato. A wajen taron an gargaɗi jigajigan jam'iyyar kada su goyi bayan 'yan takarar wasu jam'iyyu daban ba na APC ba. Idan dai za a yi tunawa, gwamna Ibikunle Amosun ya yi alkawarin cewa ba zai goyi bayan ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC na jihar Ogun ba, yayin da Rochas Okorocha na jihar Imo ya ce sarkinsa da ya koma jam'iyyar AA zai mara baya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tana goyon bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC domin tabbatar da cewa masu nakasa maza da mata sun samu damar jefa ƙuri'unsu a zaɓen shekara ta 2019. EU ta bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai ta shirya a ofishin ta ke Abuja, jim kaɗan bayan shugaban tawagar ƙungiyar Ketil Karlsen ya gana da shugaban hukumar zaɓe Mahmud Yakubu da wanda ya kafa gidauniyar tallafawa Zabaya Jack Epele. Karlsen ya ce sun yi taron ganawa da Mahmud Yakubu ne domin a tattauna yadda za a shigar da masu nakasa a tabbatar su ma sun yi zaɓe a shekara ta 2019. Ya ce tun farko Tarayyar Turai ta daɗe tana taimakawa hukumar zaɓe ta Najeriya, ba wai wani abu ne da shigo da shi yanzu ba. Karlsen ya ƙara da cewa tun daga shekara ta 1999 Tarayyar Turai ta tallafa da sama da euro miliyan 1 wajen ganin an gudanar da karɓaɓɓe kuma sahihin zaɓe a Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi kira ga 'yan Najeriya su daina yarda da tatsuniyar jam'iyyar APC ke yi musu domin ta kasa cika alkawarin da ta ɗauka a shekara ta 2015. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga dandazon magoya bayan jam'iyyar PDP yayin kaddamar da yaƙin neman zaɓensa a birnin Ibadan na jihar Oyo. Ya ce za su tabbatar da cewa jam'iyyar APC bata zarce a zaɓen shekara ta 2019 ba, domin a cewarsa ta kasa cika alkawarin da ta yi wa 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2015. Atiku Abubakar ya ce an ci moriyar demokuraɗiyya a lokacin mulkin jam'iyyar PDP fiye da yanzu na jam'iyyar APC. Ya ce jam'iyyar APC ta yi alkawarin samar da ayyuka ga matasa miliyan 12, amma ba a fuskantar komai a yanzu sai rashin aiki da matsananciyar yunwa.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'an nan ya yi taro da majalisar zartarwarsa wadda aka kira wannan taro na musamman. Idan za a iya tunawa, tun a ranar Alhamis nan ne ake tabbatar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai jagoranci ministoci da wanda suke ganin cewa suna da ruwa da tsaki a cikin tafiyar domin a zauna a tattauna. To abubuwan da aka tattauna su ne batun da ya shafi gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019 ga majalisar dokoki ta ƙasa. Wato haɗin gwiwa majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai domin a gabatar da kasafin kuɗin nan ba da jimawa ba. Duk da yake waɗansu na kallon cewa tuni aka riga aka makara a wannan karan, ba kamar yadda aka saba gani ba a waɗansu shekaru na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin a gabatar da kasafin ga gaban 'yan majalisar kuma su tabbatar da cewa sun yi aiki gadan-gadan don gabatar da kasafin yadda ya kamata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a makon da ya gabata ya isa ƙasar Poland domin halartar wani taro. Bayan dawowarsa a bai samu halarta wancan taro da aka yi ba, a don haka akwai buƙata irin wannan zama a ranar Juma'a.
Tuni kuma aka riga aka yi, kuma za su yi ranar da za a mika ita majalisar dokokin domin ta dubi irin abubuwan da za a yi a shekara ta 2019. To ko yaushe ne ake sa ran majalisar zartarwar za ta miƙa wa ita majalisar dokokin waɗannan kasafin kuɗin da kuma irin abubuwan domin su tabbatar da cewa sun amince? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Amma akwai abubuwa da dama, musamman dai ga 'yan Najeriya ke kallon cewa a duk lokacin da aka gabatar da kasafin kuɗi na kowace shekara, akan ja kafa kafin a amince da shi. Akan ɗauki watanni 5 zuwa 6 har 7 kafin a amince da shi. Ko me ke jawo hakan? A iya cewa na shekara ta 2019 nan zai zama daban, koko a'a, koko abin da 'yan Najeriya suka saba gani shi za a gani a wannan karan. Ya rage ɓangarorin guda biyu, da ɓangaren majalisar zartarwa da kuma ɓangaren su majalisun dokoki da suke tabbatar da cewa sun bi dokar ta kamata domin gyara kasafin kuɗin da kuma koma da shi wurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya zama doka. Tare yanzu dai ana ci gaba da amfani da kasafin kuɗi na shekara ta 2018, duk da yake ba a gabatar da shi da wuri ba. Batun da ya shafi harkokin siyasar Najeriya na ci gaba da ɗumama a kowane ɓangare, musamman dai manyan jam'iyyun siyasar Najeriya, wato jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, wanda har yanzu dai suna kallon cewa akwai sauran abubuwa da dama a cikin gidajensu wanda suke kallon cewa akwai buƙatar a ɗinke daga kowane ɓangare kafin a fito fili kuma a ci gaba da tafiya. Tuni dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta riga ta cire wannan takunkumin zai ƙaƙaba wa jam'iyyun siyasa domin fara yaƙin neman zaɓe, wanda a yanzu aka iya cewa an kusa cin wata guda, musamman dai na ɓangaren shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun dokoki na ƙasa, yayin da na gwamnoni aka fara shi a na 1 ga watan Disamba na shekara ta 2018 ɗin nan, wanda ake sa ran gabatar da zaɓukan a watannin Fabrairu da kuma watan Maris, domin 'yan Najeriya su fita domin su zaɓi wanda suke kallon cewa wakilai ne a gare su. Har yanzu dai ana ci gaba da nuna ɓangarori da dama, musamman dai abubuwan da jam'iyyar APC ta yi, wanda ke cewa 'yan Najeriya akwai buƙatar sake zaɓenta, yayin da jam'iyyar PDP ke cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata jam'iyyar APC ta kasa, wanda ya kamata ita a yanzu haka a zo a zaɓe ta. To ya rage wa 'yan Najeriya zaɓi a yanzu haka su zaɓi shugaban da ya rage musu a zaɓen shekara ta 2019. Akan batun da ya shafi kalamai da ake faɗi, musamman dai a wurin yaƙin neman zaɓe, ganin yadda zaɓuka ke da karatowa, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, mai sharhi kan harkokin siyasa da kuma shari'a, Barista Muhammad Ibrahim Zaria, ya yi ƙarin haske kan irin abubuwan da ya kamata a tallata wa jama'a domin su gani kuma su karɓa, su tabbatar da cewa sun zaɓi mutanen da suke kallon cewa za su iya jagoranta su a cikin wannan shekara hudun masu zuwa.
Ma akwai da aka ce in ma ka iya karatu da rubutu, ka iya karatu, in za ka iya dan musayan abin nan da turanci, duk za ka iya takara, hukumar zaɓe za ta iya karɓan takaranka. Ka fahimta? To saboda haka magana na ɓatanci irin wannan an wuce wannan. A zauna a kalli me ƙasar nan take nema, me take buƙata, me ya faru a baya, me ke faruwa yanzu, ya za a ci gaba da ceton ƙasar nan daga halin da ta samu kanta. In aka samu haka, duk ɗan siyasan da ya zo ya faɗi haka, ina ganin ya rage ga jama'a su tantance shi, su duba, su ga eh lalle ya kamata su zaɓe shi. Ka fahimta? So saboda haka, misali idan ka ɗauki takarar da aka yi 2015, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya magana akan maganan tsaro, gyaran tattalin arzikin ƙasa da ba da aiki da aikin noma. Yanzu manne ne dukkansu an nisa akan tsarinsu. Ba wani abu ne na kwana ɗaya ko kwana 2 ko shekara 3 da rabi ba. Ana magana an samu ƙasar nan ne a jirkice, ta ɓata, ta faɗa kwazazzabu. Ya za a yi a tsamo ta? Ɓanna rana ɗaya ake, amma sai a wata 10 ba gyara ɓannan da aka yi rana ɗaya ba.
Na'am, to daga ƙarshe, me ye shawaranka ga 'yan Najeriya akan a su ga sun natsu sun gudanar da zaɓe yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali da lumana?
To alhamdulillah, yanzu abin da ke faru, mutane sun fara dawowa cikin hankalinsu. Yanzu ba maganan fasa akwati, ba maganan ƙwace, ba maganan abu na musamman tsari ƙarƙashin gwamnatin shugaban zamani Muhammadu Buhari da ke ƙoƙarin ya dawo da doka da oda. Kowa ya je ya zaɓi ra'ayin shi, kowa tsaye ya zaɓe, ya zaɓi wanda yake so, ba wani ba kuntata ba komai a ƙarƙashin shi. Ba za a kuntata ma kowa ba, ba za a ci mutuncin kowa ba, za a ƙyale mutum ya ayyana ra'ayin shi. In an buɗe iyakan an buɗe akwatin, mutum ya ga hisabin da aka yi mishi.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke faɗin albarkacin bakinsa da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi a tsara jama'a kan turba, musamman lokacin yaƙin neman zaɓe, da irin kalaman da ya kamata a yi amfani da su. Umar Sani Lema ya ce akwai zaman da mutanen da suka shugabanci jama'a ko kuma suke shugabantar jama'a, akwai hanyoyi da dama da ya kamata shi suna faɗa wa 'yan Najeriya da ya kamata su yi, ba ko da lokaci manganu da ake kallon cewa ba su dace ba a riƙa faɗa wa jama'a. Ya ce dole ne sai an tsarkake bakuna daga irin waɗannan kalamai.
Ina so in ja kunnen shugabanni da tsofaffin shugabanni na nan ƙasar da kan cewa su kula da kyau. Yawan irin wasu maganganu da zaka ji ana yi akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Ko Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i yana iya janyo matsala a ƙasar nan, saboda in ka tsaya ka duba, ni na fara siyasa tun daga 1992 zuwa yau, ban ga shugaba wanda yake da farin jini, jama'a suke son shi, talaka yake son sa, irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wannan ɗanasa, ɗan farinsa, Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i ba. Sai aka samu za ka ga akwai mutanen da suke kawo wasu abubuwa waɗanda yake personal ne na tsakaninsu. Can kana da wani abu wanda yake damun ka tsakaninka da kai da shugaba, sai da kashi da shugaban ƙasa ko da gwamna, sai ka shigo da shi ta bayan fage, kana irin waɗannan maganganu da kalamai. Kaga idan ba a yi sa'a ba, mutane waɗanda suke magoya baya suka motsa, sai kaga an samu matsaloli, tunda shi wanda ya yi irin wannan maganganu kila ba zai rasa irin mutanen da ra'ayinsu ɗaya ba ne za su goyi bayansa ba. Kaga wannan matsala ne ƙwarai da gaske.
To, Malam Umar na Lema, wasu za su iya cewa adawa ce ba kwa so ku ana wa gwamnatin ku, ko dai kaka?
Abin da nake so nunar da kai a nan, yan adawa ga gwamnati ba laifi ba ne, kuma gwamnati da kake gani tana tafiya da adawa ne, saboda adawa ita take sa wani lokaci gwamnati abin da ma an yi bata sani ba sai ta sani. Amma kada wani abu wanda yake na tsakaninka da kai da mutum yana shugaba, sai ya zama na cewa wannan dalili sai ya sa za ka iya aibanta shi, baka da wani dalili kwakwara wanda za ka shigo da shi, ka gane, wanda yake za ka ja, za ka wa mutane tuni, ko ka ja kunnen mutane, ko ka yi musu wani faɗakarwa a fahimci wani abu, sai zamana wai kai personal abin nan tsakaninka da shi, kila baka samu abin da kake so ba, ko kuma ba a yi ma yadda kake so ba, ko kuma kai baka ga abin da kake tunanin za a yi ba, sai ya zamana wannan dalili sai zama abin da kawai zai sa kawai ka ki shugaba, ka dinga la'antarsa, ko kuma ya zama wani abu kawai na kiyayya. Kaga irin wannan abu gaskiya abu ne wanda yake yana da rauni sosai, yana iya sa ƙasar nan a cikin wani hali.
Umar Sani na Lema kenan ke faɗin albarkacin bakinsa tare da yunkuri da kuma jan hankali kan irin kalaman da ya kamata ya amfani da su, musamman dai shugabanni a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe ko kuma bayan yaƙin neman zaɓe, wanda ya ce yana hakan yana da tasiri a cikin tafiyarsu. Umar A. Yaro shi ma ya ƙarin haske ne akan batun da ya shafi wayancan abubuwan, musamman dai ɓangaren da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira taɓa hannu kan batun da ya shafi maganar a kundin zaɓe, musamman dai dokokin da ake kallon cewa akwai buƙatar a sanya hannu, wanda ya ce a wannan ba ɗansu abubuwa ba, duk da yake waɗansu sun ja daga a ɓangare guda suna kallon cewa akwai buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da taɓa hannu a kai.
Wannan abu ko a America ko ina ka je a duniya, ƙasashen ma da suka bunƙasa, ai ba sa hana mutane arzikin gudunmuwa da za a ba mutum saboda ya takara. To ya za a yanzu a zo a ce wai an hana ba da gudunmuwar takara ko kuma an rage ta zuwa wani daidai munzili? Ai abu ne na abin da mutum zai iya yi. Yau ko suna aka yi a gidanka, wanda ya ga dama zai ɗauki 100,000 ya baka, wani ya ɗauki rago ya baka. Amma idan aka ce an hana fa, kawai rago za a iya baka guda ɗaya, ai kaga an hana mutane jin daɗi, an hana mutane walwala, an hana su yin abin da suka ga suke so su yi, wanda shi kanshi kundin tsarin mulki ya ba da freedom, ya ba da dama ka yi abin da kake so.
Amma Umar, wasu sun amma an ji wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fito sun yi na'am da wannan kwaskwarima da ake so za a wa kundin tsarin zaɓe, sakamakon za a samu sauyi. Misali kamar daman da aka baiwa matasa su fito su ma a dama da su a siyasance. Matasa da dama, 'ya'yan talaka, ba su samu sun shigo ba sakamakon irin kuɗaɗe da ake kashe wurin harkar zaɓen nan. Ba ganin cewa nan ma abin dubawa ne?
A'a, shi fa takara ko ina a duniya, in takara za ka yi to za ka kashe kuɗi. Menene matsalan? Matsalan shine mu matasanmu ba ma haɗa kai. Inda muna haɗa kai za mu iya biyan wa'annan kuɗaɗe. Menene haɗa kai? Yanzu mu matasa mu zauna mu ce mun zaɓi mutum ɗaya, shi muke sanya mana, mu matasan Kaduna muna sanya mana takarar gwamna. Za mu haɗa kuɗinmu mu biya mishi wannan abun. Mai 10,000, mai 5,000, da kafin ka ga an yi awa ɗaya an haɗa wa'annan kuɗaɗen. Amma babu yanda za a yi mutumin da bai iya ciyar da kanshi ba ka ce shi kuma ne zai fito ya yi takara har ya yi mulkin Mutanen Najeriya gabaki ɗaya, ai ba zai yiwu ba, baban gida.
Dan takarar jam'iyyar hamayya Alhaji Atiku Abubakar ya ƙaddamar da kamfen ɗinsa a jihar Sokoto. A cikin ƙudurorinsa da ya bayyana wa 'yan Najeriya, ya yi maganan batun za a kau da yunwa, za a samu matasa ayyukan yi da sauransu. A wasu suna magana, suna mamaki yadda aka yi jam'iyyar ku ta APC ta bar al'ummar Najeriya cikin yunwa, 'yan Najeriya ma masu iya cin abinci sau uku a rana.
Ai mu ke da, in dai wannan kake magana, mu ne muke da wanda ake kira tsari na taimakon talaka wanda ya fi kowanne a Afirka, shine Social Investment Program. Kuma wannan program din na talaka ne kawai, na inganta talaka ne. Kuma ko World Bank yanzu abinda suka faɗa kenan, kuɗaɗen nan Abacha da aka ɗiba ba za su ba Najeriya ba, sai dai in za su kashe ta ta hanyar wannan Social Investment Program ɗin, saboda shi ne hanya da zai biya ma talaka buƙata. Menene wannan? Irin bashin da ake ba 'yan kasuwa na 10,000 10,000 nan, irin su school feeding, ciyarwar makaranta, irin su N-Power. Ba a taɓa tsari a Afirka irin wannan ba da zai taimaki talaka har ƙasa.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC, ke tufa lokacin bakinsa kan waɗansu batuwa suka shafi siyasar Najeriya. Sai ɓangaren Mai Gaskiya. Kamar yadda muka faɗa, wannan shiri ko wannan ɓangare zai riƙa zuwa wa mai kallo tare da mai saurare a duk ranakun da ake gabatar da shirin Turbar Demokuraɗiyya, wato daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku.
Jama'a, barkanmu da saduwa ta cikin sabon ɓangaren Turbar Demokuraɗiyya mai lakabi Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarorin da aka samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A yau kuma abin da za mu duba shine maganar nan da wasu ke yi na cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari babu abin da ta yi a arewacin Najeriya.
Gero uban gidan Dauro.
Ina ganin ai akwai kuskure a cikin wannan magana. Me kurakurai? Yau in ka tashi daga nan Abuja, zaka je har Kano, ba sai an gaya maka ba wannan gwamnatin tana nan. A da me ya hanyar take, a yau ya hanyar take? Ka tashi misali yanzu in ya ce maka shi daga Sokoto, a shin ya manta abubuwan da wannan gwamnatin ta yi da ya shafi ɓangaren noma, wanda ya shafi jihar tashi ma ta Sokoto? Ka shiga jihar Kebbi, ta nan wurin aka faru, ta nan ɓangaren aka faro maganar noman shinkafa da gyara harkar noma, basussukan da aka ba ma'aikatan noma da irin ribar da suka samu ta albarkacin dimokuraɗiyya da suka ci suke kuma kan ci. Sannan kuma ka tashi tun daga Zaria ka tafi har inda ka ce yake Sokoto, ya hanyar take da, ya hanyar take yanzu? So wani ya zo daga nan ya ce maka wai shi bai ga abin da aka yi ba, kana ka tambaye shi da idan ya tashi tafiya, in a hanyoyin Najeriya yake tafiya, awa nawa take ɗauka shi ya kai inda yake magana? Yau ko awa nawa take ɗauka shi? Saboda rashin tsaro da muka fuskanta a wancan lokacin. Daga nan zuwa Kaduna, zaka je Kaduna, awa nawa za ta ɗauke kai? Zaka tashi daga nan har Kaduna ka tafi ba tare da ka da wani go-slow da zai riƙe ka awa 1 ko awa 2 ba. So har ya ce maka wai bai ga wani abun da aka yi ba. Ka je misali abun da ya shafi social intervention, irin taimako da ake ba mutane na ƙarshen wata ɗin nan, 30,000 30,000, ya gaya maka mutum dubu nawa ake ba a Sokoto. Bai faɗi wannan ba? Ya faɗi maka wannan. Sannan abin da ya shafi harkar ilimi, abin da ya shafi harkar, kamar da na faɗa, harkar gona, abin da ya shafi harkar tsaro, abin da ya shafi harkar lafiya, duk bai taɓa ba. Ya manta da wannan? Sai ya ce maka kawai bai ga abin da aka yi ba. Saboda shi wani lokaci mutane kawai su abu in ba su suka yi ba ko ba nasu ba ne, abin kawai bai yi ba komai kyansa.
Idan dai ɗan majalisar tarayya zai iya buɗe baki ya ce babu abin da Muhammadu Buhari ya yi a arewacin Najeriya, to ka tabbatar baya yawo, zaune ke kohar gidansu. Na ɗaya, ni mutumin Ƙauran Namoda ne. Railway, sharaban in ji kukan railway tun 1970 something ko 74 5, kuma lokacin ne a wasu sabon ina shekara 7 a lokacin ma, to ban san wani abu railway ba. Amma shekaran jiya nan daga Kaduna 1,100 na biya har Kubwa, lafiyayyen jirgi, ga AC, ga komi. Lemo da na shashi waje haka na sai abina 200 na sha, na ji daɗi. Wannan Buhari cikin ayyukansa ne. Sannan kwanan nan na tashi tun daga Ƙauran Namoda, na yi tafiya na je Mina. Na biyo hanya daga Kwantagora har garin Yawuri, dollar ne almost 200 and Something kilomita, wajen 200 kilomita, 200 da wani abu ina tafiya Dunlop ne, kuma na iske ana aiki daga Yawuri zuwa Koko. Yanzu nan in ka je ana aiki na titi wanda Muhammadu Buhari gwamnatin shi ke yi. Na biyu, ni shaida ne, an yi titi tun daga Gusau zuwa, tun daga kasuwar daji garinmu har zuwa Zurmi. Gwamnatin jiha ta ranta kuɗi ƙarƙashin jagorancin mai girma Abdulaziz Yari, shugaban ƙasa ya biya, an biya shi. Wannan titi an gama, yanzu lafiya lau ka hau Dunlop daga Ƙauren Namoda har Jibiya.
Wannan magana kawai ya faɗi son ran shi ne. Gaskiya magana, in dai ya faɗi haka, wato mu matasa shi yasa muka ce za mu shiga cikin wannan tafiyar. Abin da yake daidai za mu faɗe shi, abin da yake ba daidai ba za mu faɗe shi. Duk wanda ya ce shugaba Muhammadu Buhari bai koma ba a wannan ƙasar, gaskiya bai ma shugaban A arewacin Najeriya, bai ma arewacin Najeriya adalci ba.
Arewacin Najeriya.
Idan muka duba yanzu, ka je har Abuja zuwa Kano, yanzu haka ana a cikin aikin. Mutum ya je ya duba ya adalci, wannan ba aiki ba ne ba. Sannan idan muka duba ainihin Maiduguri, Borno, da ainihin abin da yake faruwa a Boko Haram, local government goma sha wajen bakwai ne a lokacin PDP Boko Haram sun ƙwace. Amma yanzu idan muka duba, an samu ci gaba, mutane sun fara koma gidajensu. To in muka ce ba za mu na wannan gwamnatin addu'a ba, to bai kamata mu fushe ta ba.
Za ka kuma muka kawo ƙarshen wannan ɓangare na Sai Mai Gaskiya, wanda AA Co suka ɗauki neman kawo muku. Sunana Abdul Yusuf, mu huta lafiya.
Ga waƙar Janaral Buhari Hero.
Gero uban gidan Dauro.
An kalli ɓangare kenan na Sai Mai Gaskiya, wanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a suke ɗaukar nauyin kawunku a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya. Za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirye-shirye namu ta hanyar turo sakonninku a siyasance, wato a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.